Da haka istiqbalul qibla, fuskantar alqibla, sharadi ne daga sharuɗin sallah. Sai dai mu sani cewa Ka'aba da Allah ya ce mu kalla bi sallah, ba fa ita ake bautawa ba. Da aka ce ɗakin Allah ba shine a ciki ba. Dan wahabi yana iya zuwa cikin zuciya. Wata alƙibla ce Allah ya sa mana ya zama gunda za mu fuskanta kan musulmi ya haɗu su bauta wa Allah akan wannan fuska, ba dan Ka'abar ake bauta ba. Idan an ce ya halatta a yi wa malami sujada saboda darajarsa, saboda me an wa Ka'aba sujada? Saboda darajarta, li sharafiha, ana sujada ana fuskantar Ka'aba. Sai zama da in wani ya faɗi wa wani shehi sujada, ya mai da shi alƙibla ne, ba Allah ba. Wannan shubha ce bahida, shubha ce wacce take ba ta da tushe, ba ta da asali, ko ba karɓaɓɓiya ba ce. Ka'aba Allah ne umarce mu mu kalli inda take misalla. Ba wani musulmi da yake ji a ransa cewa in yayi sujada yana bi fuskantar Ka'aba ita yake bautawa. Ba wani musulmi da yake jin girmama Ka'aba ne yasa ya sunkuya dan tana da matsayi. A'a, yana jin Allah yake wa sujada, amma ga gurin da Allah ya ce a kalla a sallah. Duk musulmi haka yake ji. Amma sanda ka faɗi saboda girmamawa kai wa Ka'aba sujada, ita ka girmama kai sujada, ka zama kafiri. Da haka bai halatta yawa wani abin halitta sujada ba. Ba wani shehi da zai kai matsayin da zaka faɗi ka ɗora goshinka a ƙasa irin yadda ake wa Allah, ko kai wa mutum ruku'i. Yana ɗaya daga cikin kuskure da muke yi a yau. Mutum zai gaida na sama da shi sai mai ruku'i. To magana ta gaskiya, kuskure da yau baya daga cikin addini. Zaka gaida babba dole sai ka sunkuya. Akwai bambanci tsakanin sunkuyo irin wanda dan galibi mutane ba su gane ba. Idan zaka gaida babba, akwai sunkuyo kala biyu. Akwai sunkuyo na al'adar mutane, akwai kuma sunkuyo da ya kama da sallah. Yanzu idan kai sunkuyo na al'adar mutane, ka sunkuya gaba ɗaya, ka tankwasa ƙafafuwanka, kai kamar zama ɗin nan. Dama a al'ada ba haka bauta take ba, ko haka ake sallah? To haka bai kama da sallah ba, wannan da sauƙi. Amma shi ma ba abu ne mai kyau ba. Za mu faɗi dalilin, ba abu ne mai kyau. Sunkuyo na biyu shi ne wanda za ka ba da wata sura irin ta sallah, ka ɗora hannayenka akan gwiwarka ka yi ruku'i. Bari in tashi in kwatanta muku. Idan kai haka, ka zo za ka gaishe da wani mai daraja ko mahaifinka ne, kai ka ce ina yi ne, to ka yi mai sallah fa. Daidai yake da ka sa goshinka a ƙasa ka masa sujjada. Da Allah an fahimta? Amma idan kai haka, wannan sunkuyo ne na al'ada. Yawwa, sunan wannan sunkuyo na al'ada, ba sujjada ba ne. To amma shi ma ba abu ne mai kyau ba a addinin musulunci. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa matsayi, amma ba a samu ko akwai wanda ya kai manzon Allah daraja? Babu. Akwai wanda ya kai sahabbai girma manzon Allah? Amma kafin sahabbai babu wanda yake sun koya gaida manzon Allah. In suka ce assalamu alayka ya rasulullah, shikenan sun gama. Iya abin da aka sani, in suna gaban manzon Allah suna sun koyar da kansu, ba sa iya haɗa ido da shi. To shi ko mutum ba sai ka sunkuya mai ba zai gane kana girmama shi, ba dole sai kai wannan sunkuyan ba. Haka shi ma irin wannan sunkuyan na al'ada, bai rabe shi ba haka yake ba. In ya tashi kwanciya yake yi gaba ɗaya, ya lebura a ƙasa. In yi haka ya girmama ka kenan. To kowace kabila da irin nata. To addini da ya zo ya hana wannan. Wani sahabi ya je yamma, ya ga ana sarakuna sujada. Da ya dawo kawai sai faɗewa Annabi Muhammadu sujada. Maza Allah ya hana shi. Ya ce ai na ga ana wa sarakuna a Yaman. Maza Allah ya ce da zan ce wani wa wani sujada, da mace zan umarta cewa mijinta sujada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'ata an tasjuda li zawjiha ko ba'liha. To saboda haka bai halatta ka kai haka ba. Wani sahabi ya taɓa yi wa Annabi sun koyo, manzon Allah ya ce kar ka ƙara, kar ka sake jefar da addinin ka ga kowa. Saboda idan har za ka sunkuya wa Ubangiji, to bai halatta kuma ka sunkuya abin halitta ba. Idan ka sunkuya abin halitta kuma ka sunkuya wa Allah, to wanne ne babban a ciki, wanne ne fi girma a ciki? Bai kamata ba abin da ya shafi haƙƙin Allah ka riƙa wani Allah. Kuma yana daga cikin ɗabi'a, idan kana sunkuya wa mutum zai rena ka. Galibi ɗabi'a ɗan adam ce ka riƙa mai sunkuyo, musamman ka ce duku duku ɗin nan, a wulaƙanci zai ganka, ko bai niyyar rena ka ba, sai ya ga baka da izza. To wani zai iya cewa kwanaki wani ɗan ɗariƙa mun yi magana da shi, sai ce shikenan in baka sunkuya ubanka ba, ai ka sunkuya masai. Haka ya faɗa, ka sunkuya masai, in ka ji kashi ka je ba sai ka sunkuya mata. Abin da ya faɗa kenan, ɗawa na akwai har kenan. An gane? Sai na bashi amsa da cewa to ai ita masai ba ana sunkuya mata ba ne dan girmamawa, kaskancin ta ne sa ake sunkuyawa, ba ta da daraja ne. Haka na gaya masa, nace ba dan matsayi ba ne ba. Nace sunkuyan da aka hana dama ka sunkuya wani dan girmamawa. To duk sunkuya da zaka girmama wani abin halitta dan girmamawa, Allah kadai ake wa. Zaka yanzu dan ka zo zaka gaisa da wani mutum, Baka mai ruku'i ba, in ya ce baka da kunya ka saurare shi, wannan ba shine rashin kunya ba. Ba laifi ka rissuna wa mutum ka nuna shi babba ne. Rissuna ba laifi ka nuna babba ne, yana da kyau a jikinka mutum ya fahimci ka bashi girma, amma dole sai ka mai ruku'i ko ka yi sunkuyan da zaka kaskanta yana sama. Wannan abin shi ma kansa bai kamata ya ji haushi ba, domin haƙƙi ne na Allah. Da Allah an gane. Ita kuma risuna ba dole sai ka zube ba, da bakinka ba kana iya risuna mutum, mutum ya fahimci ka girmama shi, a ida kaɗai zai gane cewa wani yana da ni. To amma da bambanci da babba yana tsaye da kuma yana tsaye yana zaune. Idan a zaune yake ba kuma ladabi ka je ka tsaya a kansa. Idan babba yana zaune kai ma sai ka zauna ka zo daidai da inda yake, ka mutunta shi kenan. Amma babba yana tsaye kai kuma ka tsaya gandar a kansa kana mai magana ka ce ya kai Ahlus sunna ne, wannan ba daidai ba ne. Sai ka girmama shi ka dawo ƙasa tunda shi ma a ƙasa yake. Bari in gaya muku wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi in ka ce ma tawari'u ne, to kai sa me yasa ba za ka yi tawari'u ba? Annabi fa in ya je taro ba yanda za a yi a wajen taro annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a tashi tsaye ba a yi, ya hana. Yawwa, manzon Allah ya hana ya zo ku zo kuna zaune kawai ya zo wajen sai ku miƙe saboda girma ijlalan. Manzon Allah ya hana. Annabi ya hana wannan saboda tawari'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabban manzon Allah, sai na Umar ba a miƙe mai, sai na Uthman duk ba a miƙe musu. Da haka mun kan fuskanci alƙibla ne ba dan girmama Ka'aba ba, sai dan me? Sai dan umarni na Allah ya ce mu fuskance ta a matsayin gurin da za mu riƙa kalla muna sallah. Allah kaɗai ake rusunawa subhanahu wataala, Allah kaɗai ake sunkuyawa. Ba ta ka sa kaiwa wani ruku'i ba. Allah subhanahu wataala ce
Allahu akbar. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutanen Ibadan ku shaida, Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, Jibrilu da Mika'il da Israfil da duk mala'ikun Allah su zama shaida, bayin Allah masu imani ku zama shaida. Abin da zan faɗa yanzu, idan ƙarya nake yi, don Allah, don girman Allah a kai ni kotu in kawo shaida. Don Allah, don girman Allah, idan abin da zan faɗa ƙarya nake, a kai ni kotu in kawo shaida. Don Allah, don girman Allah, idan abin da zan faɗa yanzu ƙarya nake, a kai ni kotu in kawo shaida. Idan an san ƙarya nake yi ba a kai ni kotu ba, na kawo shaida, to wanda bai kai ni kotun ba ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ilimi, ya ci amanar al'umma, kuma tsinuwar Allah da mala'iku sai sun tabbata a kai shi don ya ɓoye gaskiya. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya nake ba ƙarya nake yi ba, to a ji tsoron Allah a tuba a koma zuwa ga Allah. Kwanan nan wannan mai sa alkeba ba gugan ya zo garin nan. Wallahi na ga ƙasar na CD, wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona, wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Ku je kasuwa ku sayi ƙasar na CD din, dan a kasuwa aka saya mu. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Irin sujadar da ake yi wa Allah, a sa goshi ƙasa da hanci ƙasa da gwiwoyi ƙasa da tafukan hannaye a ƙasa, irin wannan sujadar aka rinka yi masa a nan cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a Port Harcourt, irin sujadar da ake yi wa Allah a Libya, Masar, da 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 da. Wallahi irin wannan sujadar mutum zai zo ya yi sujada ya sa goshinsa a ƙasa ya masa sujada. Idan ƙarya na yi sharri na masa, idan ƙarya na masa sharri na masa, to wallahi in ƙarya na yi sharri na masa, idan ba a sa in kawo hujja in kawo dalili ba, Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. Kuma ku yi Allah ya isa kuma domin an ɓoye muku ilimi. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya ne, ana yi masa sujada irin sujadar da ake yi wa Allah da gabbai guda bakwai da Allah ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, wuraren sujada na Allah ne. Wasu ne wuraren sujada? Goshi da tafukan hannaye da gwiwoyi da ƙafafuwa.
Irin wannan sujada da ake wa Allah da gabbai bakwai ita ake wa malamin addini. Yanzu dan Allah za ka zo ka zauna kan kujera, mutum ya zo ya maka sujada, sujada da ke wa Allah, sannan kuma wai ka zo ka zauna kana jira wai har sai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne. Wai ma jira kake wai sai wani ya zo ya ce ma arne. Duk wanda aka yi wa sujada ba Allah ba ya amince da sujadar, aka kafa goshi a ƙasa aka masa sujada, wanda ya sujadar ya zama kafiri in ji Allah. Wanda aka yi wa sujadar ya zama abun bauta, ya zama arne, arnan ma original, not photostat copy.